Tsaron 'yan sanda na babban birnin ƙasar Nijar sun bayyana nasarar kama wasu manyan masu laifi wanda aka kama dumu-dumu da aikata manyan laifi a babban birnin ƙasar, inda suke cikakken bayani a ranar yau ga manema labarai. A yau zan yi magana akan wata tawaga wadda take aiki ba dare ba rana, wadda yawancin mutane ba su cika magana akan irin gudunmawar da take bayarwa ba wajen ci gaban ƙasa. Batu ne akan tawagar Police Niger da irin gudunmawar da suke bada wajen ci gaban ƙasa. Aikin su bai taƙaita kawai a warware zirga-zirga ko kuma samar da sukuni ga masu zirga-zirga a bakin titi ba. Aiki ne wanda ake yi ka'in da na'in wajen ganin an tsabtace ƙasa daga cikin kowace irin ɓata gari, musamman a cikin manyan birane. Jami'an tsaron ƙasar Nijar Police suna ci gaba da yin wani manyan ayyuka wanda suke kawar da duk wasu tawagogi na ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai ko kuma masu mummunar harka, har ma da 'yan fashi da makamai a cikin manyan birane. A yau za mu yi magana ne akan wani babban aiki da tawagar Police suka yi a babban birnin ƙasar Niamey, wanda ya ba su nasarar kama wata babbar tawaga wanda take da mambobi guda huɗu wanda suka ƙware wajen damfara da ƙwace da mahoshi da makami, inda suka ƙware wajen ƙwatar kuɗaɗe masu kauri a cikin ƙasar, har ma da wasu abubuwa wanda suka fi wannan, wato kisan kai. Jami'an tsaron sun bayyana yadda suka samu nasarar kama wata babbar tawaga wadda ta ɗauki tsawon lokaci tana aiki a ƙasar. A wata sanarwa da jami'an tsaron 'yan sanda suka fitar a ranar yau Alhamis, sun bayyana cewa sun kama wata babbar tawaga wadda take da mambobi guda biyar, huɗu sun shiga hannu, wanda suka ɗauki tsawon lokaci suna aikin damfara da hoshi da makami a wasu wurare na cikin ƙasar, inda suke amfani da wasu hanyoyi wajen bi diddigi da bincike na wanda suke mu'amala da kuɗaɗe masu kauri. Babban aiki wanda ya ba su babban nasara wajen kawar da jami'an tsaron 'yan sandan sun bayyana kama babbar tawaga wadda ta ɗauki tsawon lokaci tana aiki a birnin ƙasar, wanda aka bayyana cewa sun yi damfara ko hashi da makami na kuɗi wanda adadin ya kai kimanin miliyan 75 da wasu 'yan kai. Babban kaso ko babban aiki wanda jami'an tsaron suka bayyana daga cikin manya-manyan ayyuka wanda al'ummar ƙasar suka taka rawar a zo a gani. Biyu bayan kiran da ministan cikin gida Janar Tinubu Muhammad ya yi a ranar 21 ga wannan watan akan cewa 'yan ƙasa su ba da daidai gwargwadon gudunmawar da suke ga za su iyawa wajen ganin an tsabtace ƙasar daga ɓata gari. A wan shekari jami'an tsaro suka samu sammaci ko bayani akan wannan tawaga wadda ta ɗauki tsawon watanni tana aikin fashi da makami a wasu manyan unguwanni na faɗin ƙasar, da kuma bi diddigi ga masu shige da fice ko kuma ma'abota mu'amala da kuɗi, kama ga masu aiki a bankuna ko kuma makamantan wannan, inda suke bi ɗaya bayan ɗaya suna damfara ko kuma fashi da makami. Wani lokacin ma har da kisan kai suke yi idan suka samu dama ko kuma lokacin da suke kwacen kuɗi aka yi musu taurin kai. Amma dai wannan tawaga wadda take da mambobi guda huɗu, ɗaya daga huɗu wanda suka shiga hannu, ɗaya ana neman shi har zuwa yanzu. An tabbatar da cewa tawaga ce ta ɗan ƙasashen waje wanda wani ɗan Nijar ya ba su gida a Niamey Demil, kuma an tabbatar da kama kuɗaɗe masu yawa a hannunsu. Akwai cikakken bayani wanda jami'an tsaron suka yi da adadi da lokacin da suka yi suke aiki na damfara da kuma irin yadda suka kwaci kuɗaɗen, kamar yadda jami'an tsaro suka yi cikakken bayani ga manema labarai a ranar yau Alhamis. Duk wani abin da yake da farko, hakika akwai ƙarshen shi. Kamar yadda wannan tawagar ta ɗauki tsawon lokaci tana aiki a faɗin ƙasar ko kuma babban birnin ƙasar, a yanzu ta zo ƙarshe. A farkon labarin wannan, jami'an tsaron sun samu bayani daga wasu mazauna unguwa, wato na Bani Zumbu, lokacin da jami'an tsaron suka samu cikakken bayani ko kuma aka yi musu cikakken bayani akan akwai wata tawaga wadda ake zargi da wasu aiki. Jami'an tsaron 'yan sanda sun yi bididdigi inda suka kama su a lokacin da suke bi diddigi na ƙoƙarin kama wani mutum ko yin hushi da makami ga wani mutum wanda yake ɗauke da kuɗaɗe masu yawa wanda adadinsa ya kai kimanin miliyan 50 na Faransa fa a wannan unguwa ta Bani Bungu. Wannan babban nasara ce ko shine farkon labarin wanda ya sanadiyar kawo ƙarshen aikin wannan tawagar a faɗin birnin. Baya da sace-sace ko kuma bayan da aka tarwatsa su, sun amsa laifinsu wanda ake zargin su da yin aikin wani kisan kai a watan Disambar ɗin da ya gabata a shekarar 2025, ko kuma mace a shekarar da ta gabata, inda suka kashe wani ma'abocin shige da fice na kuɗi wanda su masu ɗauke da makaman a babban birnin ƙasar sama babura guda biyu a ranar 22 ga watan Disambar a wato shekarar da ta gabata. Zuwa ranar 21 ga watan Afril ake ci gaba da bincike da bididdigi ga su tawagar, inda su an wato inda a yanzu an tabbatar da cewa su ne suka yi wannan aiki na kisan kai. Kamar da yadda muka bayyana muku, wannan ƙungiya ko kuma tawaga ta 'yan fashi da makami sun ƙunshi ko kuma suna da mutane guda biyar wanda suke aiki tsakankanin su, wanda a halin yanzu jami'an tsaro guda huɗu ne suka kama, ana ci gaba da neman na biyar.
Wato adadin shekarunsu ko kuma yanayinsu ya kasance kama daga 'yan shekaru 50, wato 'yan shekaru 49 zuwa 43, wato daga cikinsu babu wanda ya kai shekara 50. Matasa ne masu ƙarfi a jika wanda dukkansu 'yan ƙasashen ƙetare ne. A lokacin da ake musu tambayoyi domin bayyanawa ko amsa irin laifukan da ake zargin su da aikatawa a babban birnin ƙasar, ƙungiyar sun amince da laifuka da ake zargin su kamar haka. A unguwar Recasement a ranar 22 ga watan Disamba shekarar 2025 da ta gabata, ƙungiyar masu ɗauke da makamai sun amsa da amincewa na yin wani babban aiki na fashi da makami, inda suka yi amfani da wasu bindigu suka tare wani mutum wanda ya ciro kuɗi daga banki ko kuma ya taso daga aiki daga banki. Lokacin da yake ƙoƙarin kai kuɗaɗen inda ya kamata a killace su, sun yi amfani da bindigu guda biyu masu sarrafa kansu da kansu lokacin da suka yi nasarar ƙwace mai kuɗaɗe wanda adadinsu ya kai kimanin miliyan 8 na Faransifa. A unguwar Riba Durwa, bayan an cire wasu kuɗaɗe masu yawa, wato a karo na biyu ko kuma aiki na biyu wanda ake zargin su da su daga cikin banki, an bi wani mutum wanda ya ciro kuɗaɗe ko kuma yake ƙoƙarin kai su wurin ajiyarsu, wanda adadin kuɗaɗen ya kai kimanin miliyan 25 na Faransifa, wanda wannan shine karo na biyu wanda tawagar ko kuma gungun na ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai ko kuma mace 'yan fashi da makami suka yi aiki kuma suka ƙwace kuɗaɗe a hannun wani ma'abocin aiki a banki. A ranar 9 ga watan Fabrairu a cikin wannan shekarar da muke, ko kuma mu ce 'yan watanni kaɗan da suka gabata, tawagar ta mutanen masu fashi da makami ana zargin su da aikata wani babban laifi wanda ya haɗa da fashi da makami wanda suka ƙwace kuɗaɗe wanda adadinsu ya kai kimanin miliyan 10 na Faransifa, inda suka yi amfani da hanyoyin da suka saba na bididdigi ga wasu ma'aikatan banki ko kuma masu amfani, wato masu ajiya ko killace kuɗaɗen banki, inda aka kama su da wato inda suka yi bididdigi ga mutumin lokacin da yake ƙoƙarin kai kuɗi inda ya kamata, inda suka fasa ƙofar motar shi ko gilashin motar shi, suka kwashe kuɗaɗen ga baki ɗaya a cikin jakunna ko kuma cikin jikoki wanda shi ya killace kuɗaɗen da zamar ya kai su inda ya kamata a kai su. A ranar 10 ga watan Fabrairu, wato kwana ɗaya kowane shekaran abin da ya faru a wancan. Hallo sun yi amfani da hanyoyin da suka saba lokacin da suka bi wani ma'aikacin banki, inda a nan ma suka bi, wato suka bi diddigin shi bayan da ya ciro kuɗaɗe ya nufi unguwar wato Bandabari, inda mutanen suka yi nasarar sace kuɗaɗe wanda adadin ya kai kimanin miliyan 32 na Faransifa, wanda kuɗi ne cash a hannun shi mutumin lokacin da shi ma ke ƙoƙarin kai kuɗaɗen inda ya kamata a kai su. Wani ma'abocin cinikayya da banki ko kuma abokin hulɗar banki ya game da ƙalubale ko kuma sharrin su wannan maharan ko kuma masu fashe da makami a ranar 21 ga watan Abril shekarar 2026, lokacin da ya ciro kuɗaɗe masu yawa wanda adadinsu ya kai kimanin miliyan 1. Wato kuɗaɗe ne wanda suka haɗa da manya da ƙananu, lokacin da ya shiga, wato yake ƙoƙarin shiga babbar kasuwa irin ya je ya wasu uzurrukan shi, mahara ko 'yan fashin da makami suka yi nasarar sace ko ƙwace kuɗaɗen wanda adadinsu ya kai kimanin jika 500 na Faransifa lokacin da suke cikin motar shi. A jimillance dai ana zargin mutane ko kuma an kama su da laifin fashi da makami na kuɗaɗe masu yawa wanda adadinsu ya kai kimanin miliyan 75 da jika 500, wanda wannan shine kuɗaɗen da ake zargin su da wato da yin fashi da makami a cikin watanni kaɗan da suka gabata. Akwai bayanai ko kuma ƙararraki da dama wanda aka shigar daga baki ko kuma ma'abota wanda aka yi ma wannan aiki a hukumomi daban-daban ko wurare daban-daban na jami'an tsaro. Bayan da aka tsaurara bincike, an kama su da kuɗaɗe masu yawa, musamman ma lokacin da suke ƙoƙarin yin babbar sata ko fashi da makami na kuɗaɗe masu yawa kimanin miliyan 50 na Faransifa a ranar, wato a ranar 22 ga wannan wata da muke ciki. Wato an kama su da bindigogi guda biyu da babura da kuma wata mota, wanda su ne kayakin da suke amfani da su wajen yin fashi da makamai. Wannan shine kayakin da aka kama a wajen su. Bayan da aka yi bincike na musamman, an gano akwai wasu wurare inda suke killace kayakinsu ko kuma cibiya ko sansanin da suke killace kayakinsu, musamman ma masaukin mutumin na biyar wanda ake zargi, wanda yake da gida ko kuma masauki a unguwar Niamey. Bayan da jami'an tsaro suka fada gidan abokin aikin nasu wanda yake da gida a Niamey Demil, jami'an tsaro sun tar da kuɗaɗe masu yawa a cikin gidan nashi wanda adadin ya kai kimanin miliyan 26 da jika 885 da kuma dala 160. Wannan su ne kuɗaɗen da aka kama a gidan nashi, sai dai su a gidan da suke ba a kama wasu kayayyaki ko kuma kuɗaɗe ba.
Jami'an tsaro suna ci gaba da tsaurara matakan bincike, musamman ma na yanda kuɗaɗen suke, wato inda ake tura kuɗaɗe da kuma yanda suka yi suka samu wannan damar na bi diddigi ga wasu ma'abota cire kuɗaɗe masu yawa a babban birnin ƙasar. Wannan kuma wani nuni ne wanda yake ƙara nunawa da cewa ya kamata duk wasu ma'abota shige da fice na kuɗaɗe su kasance masu taka tsantsan, ya kasance sun san shiga da fice da kuma yanda suke mu'amalantar mutane da kuma irin yanda za su ringa kulawa da shige da ficen su domin guje ma faɗawa hannun makamanciyar irin wannan tawagar. Jami'an tsaro suna jinjina ma al'ummar na ƙasa bisa irin gudunmawar da suka ba da wajen bayanan sirri da kuma taimaka ma jami'an tsaro wajen tattara bayanai har ta kai su ga babban nasara na kama wannan tawagar na 'yan fashi da makami. Kuma babbar nasara ce wadda za ta tsabtace gari da kuma kawar da rage ma'abota damfara da fashi da makami a cikin manyan birane na ƙasa. Wannan babban aiki ne wanda ya kamata a jinjina ma jami'an tsaro. Ya kamata mu fahimci cewa jami'an tsaro ba wai makiyan ƙasa ba ne ko kuma ba wai azzaluman al'umma ba ne ba, masu aiki ne kawai ba dare ba rana domin su ga kawai al'umma na ƙwarai sun wanzu a cikin birane da ƙasar gabaki ɗaya. Wannan shi ya sanya muke ganin ayyukan su kamar suna tsaurarawa, saboda ba don komai ba ne ba, domin su ga sun tsaftace ƙasa ne kuma sun kawo mana cikakken ci gaba da zaman lafiya da ma kare rayuwarmu da dukiyoyinmu a cikin ƙasa, kuma da guje ma faɗawa cikin makamancin wato azzaluman mutane wanda suke makamancin wannan aikin ko kuma sabga. Ya kamata mu jinjina. A yau ne aka gudanar da jana'iza ta marigayi Général d'Armée Sadio Camara, ministan tsaron ƙasar Mali ancien combattant, wanda ya gamu da ajalin shi bayan fuskantar harin 25 ga wannan wata da muke ciki. Jana'izar tashi ta samu halartar manyan mutane, ciki har da ministocin tsaro na ƙasar AES. Haka zalika an gudanar da ita cikin yanayi na girma da jimami domin nuna irin girma da gudunmawar da marigayi ya bayar wajen ci gaban ƙasa da ma kafuwar ƙasar a mataki madaidaici wanda ya dace da ƙasar. Marigayi Général Sadio Camara ya samu ƙarin girma bayan da aka yi zama tsakanin ministoci na ƙasar a kwanan da ya gabata. Wannan babban nasara ce kuma alama ce wadda take nuni da cewa ƙasar ta ɗauki abin da marigayi da muhimmanci, kuma irin gudunmawar shi tana daga cikin abin da ƙasar ba za ta taɓa mancewa da shi ba. Ɗimbin al'umma wanda suka haɗa da ma'aikata na gwamnati da kuma wasu masu mukami na farar hula wanda su ne suka halarci wannan jana'iza mai muhimmanci a ƙasar. Duk da cewa an gudanar da al'amarin cikin yanayi na tsaro, amma hakan bai hana al'ummar ƙasar ta Mali ba, musamman masu ɗabi'ar kishin ƙasa da nuna jajircewa wajen kafuwar ƙasa, sun nuna irin jimaminsu da irin sadaukarwarsu da kuma nuna alhininsu bisa rashi na ɗaya daga cikin manyan jagorori kuma ɗaya daga cikin jarumi wanda ya abin da ya kamata wajen ganin an kafa ƙasa. Duk da cewa Général Sadio Camara ya yi bankwana da mu, amma ba hakan yana nufin jajirtattun mutane irin wannan sun ƙare ba ne ba. Falma wannan shine wani babban mataki wanda yake ƙara nuna cewa ƙasashen suna ci gaba da ƙyanƙyashe jajirtattun ma'aikata wanda suke shirye su ba da ransu da dukiyarsu da lahiyarsu domin ganin ƙasashen wannan sun fita daga cikin kowace irin barazana ko mulki na kama karya, har ma da mulkin mallaka ko mulkin danniya wanda ake ƙoƙarin yin ma ƙasashen a wannan lokaci. Babban aiki wanda ƙasar take shirye ta yi a wannan lokaci shine na mayar da martani da kawar da duk wasu jagorori da kuma mayar da batu na kafa ƙasa ko kuma ƙwace mulki ya zamanto tarihi a ƙasar. Wannan shine babban aikin da ƙasar ta ba da muhimmanci a yanzu. General Mamadu Ibrahim Bagadoma, gwamnan jihar Diffa, ya jagoranci wani babban taro wanda ya haɗa da manyan jagorori na tsaro a jihar ta Difa, inda aka yi taron a mataki na kolin koli domin ci gaba da diba muhimmai ko bayanan da ya kamata a ba muhimmanci akan abin da ya shafi batu na tsaro a jihar ta Difa. A ci gaba da yaƙi da ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai, gwamnan ya ba da umarni na ci gaba da ƙarfafa matakan tsaro da sanya ido da shige da ficen al'umma, har ma da tabbatar da cewa a wannan lokaci yana daga cikin lokaci mai muhimmanci wanda ya kamata jihar ta fuskanci mataki na tsaro na kolin koli domin daƙile kowace irin barazana ko yunƙuri na makiya ƙasa na ganin sun farmaki ƙasar ko kuma sun kawo rikici ko tashi hankali a cikin jihar. Wannan yana daga cikin muhimman abubuwan da gwamnan ya bayyana a matsayin abubuwa masu muhimmanci, kuma ya bayyana wannan lokacin a matsayin lokacin da ya kamata a kula kuma al'umma su zamanto idon gwamnati da ma idon jami'an tsaro domin tabbatar da cewa wani mummunan abu ko wani abu wanda rai kaki bai faru ba. Ya tabbatar da cewa wannan taro ne wanda yake da muhimmanci ga jiha, kuma taro ne wanda zai ƙara kare barazana na ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai, musamman ma a yanzu yanda ake ganin ci gaba da kuma kawo sauƙi ko raguwar hare-hare na ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai a jihar. Ya bayyana wannan a matsayin babban ci gaba da kuma tabbatar da cewa a shirye gwamna ko kuma jami'an tsaron jihar suke su ruɓanya irin ƙoƙarin da suke yi wajen ganin cewa kowace irin babbar barazana ko batu na hare-hare na ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai a jihar ya zamanto tarihi. Muna ci gaba da Addu'a da ƙara kira ga al'umma na jiha da ma ƙasa baki ɗaya wajen ci gaba da ba da bayanan sirri akan dan abin da aka ga ba a yarda da shi ba, ko da kuwa ba a tabbatar da cewa abu ne wanda yake da alaƙa da tashin hankali ba. A ba jami'an tsaro bayani domin su suke da damar da za su yi bincike domin su gano gaskiya kuma su wanke mai laifi, idan kuma mutum da laifi a hukunta shi. Wannan ƙasar ita kaɗai ce mallakin mu.